Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan Kano ya ce lokaci ya yi da shugaba Bola Ahmed Tinubu da hadimansa za su waiwayi baya su amince da kurakurensu. Yadda aka sace sarki da mutum 104 a Sokoto. Ministan ayyuka a Najeriya David Umahi ya ce gwamnatin ƙasar za ta ringa biyan kamfanin Julius Berger naira biliyan 20 a duk wata domin kammala aikin sashin kilomita 82 na titin Abuja zuwa Kano na tsawon wata 14 nan gaba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ce ya kamata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sake duba manufofinta kuma ta amince da kurakuranta. Tattalin arzikin Najeriya ya samu tangarɗa tun bayan cire tallafin man fetur wadda gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi. Haka zalika, kimar naira ta faɗi warwas a kasuwar musayar kuɗi duk sakamakon tare-taren gwamnati mai ci, lamarin da ya janyo zanga-zangar matasa a Najeriya. A wata hira da Channel TV cikin shirin siyasa a yau a ranar Juma'a, Malam Shekarau ya ce lokaci ya yi da Tinubu da mukarrabansa za su sake nazari kan tsare-tsaren. Tsohon gwamnan ya kuma bayyana cewa ya kamata shugaban ƙasar ya ɗauki kurakurensa idan buƙatar haka ta taso. Shekarau ya ce kamar yadda muka sha faɗa a harkar mu ta koyarwa, yana da kyau mu ringa ɗaukar darasi daga kurakurenmu. Ya kamata gwamnati ta zauna ta waiwayi baya. Wani wurare ta yi kurakurai, wani kuskure ta taɓuka, wani furci ne ta yi akan kuskure, wani manufofi ta bullo da su da suka janyo yunwa da hauhawan farashi da kayan abinci. Duk daga furcin Bola Ahmed Tinubu a ranar rantsar da shi a watan Mayun 2023, inda ya ce tallafi ya tafi, farashin man fetur ya ninka sau uku akalla, yayin da hauhawan farashin kayayyaki ya kara tashiwa. Daga cikin bukatun masu zanga-zanga shine dawo da tallafin man fetur, amma Tinubu a jawabinsa ya ce cire tallafi ba gudu ba ja da baya. Sai dai Malam Ibrahim Shekarau ya ce ya kamata gwamnati ta amince ta kuma ɗauki kurakuren da ta yi a baya, kuma ta amince akwai wasu kurakurai da aka taɓuka, mai yiwuwa akwai wasu matakai da za a ɗauka da wasa. Yanzu lokaci ne da za a zauna a magance su. Mazaunan yankin gabashin Sokoto na ci gaba da kokawa kan yadda matsalar rashin tsaro ke daɗa kamari a shiyar. Sabon Birni da Isa na daga cikin ƙananan hukumomin jihar Sokoto da suka daɗe suna fama da matsalar tsaro. A yanzu mazaunan yankin na cewa lamarin ya yi kamari ta yadda kaso mai yawa na al'ummar suka yi kaura zuwa wani yankuna, lamarin da ya mayar da su 'yan gudun hijira kuma ya yi cikas ga ayyukan noma, wadda shine kusan dukkanin al'ummar yankin suka dogara da shi. A tattaunawansa da BBC, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓan Sabon Birni ta Arewa a Majalisar Wakilan Najeriya, Aminu Boza, ya ce an sace sama da kashi 90 ciki 100 na dabbobin yankin. Ya ce idan aka tashi a garin Marnona har zuwa Isa, ba za ka samu ko mutum ɗaya da yake rayuwa cikin garuruwan ba. Ya bayyana cewa an tayar da kauyuka kimanin 50 da ke tsakanin garuruwan biyu. Bayanai sun nuna cewa baya-bayan nan matsalar tsaro ta yi sanadiyar sacewa da garkuwa da mutane kimanin 150, ciki har da sarkin Sabon Birnin Gobir, Alhaji Isa Muhammad. A cewar Aminu Boza, sarkin na kan hanyarsa daga Sokoto zuwa Sabon Birni ya ci karo da barayi waɗanda suka sace shi. Ya da cewa a yanzu haka 'yan bindiga na nema a basu makudan kuɗaɗe kafin a sake shi. A tun shekarar 2011 ne matsalan 'yan fashin daji ya fara kamari a jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Jihohi da lamarin ya fi kamari su ne Kaduna, Zamfara, Katsina, Sokoto da Neja. Masana na ganin cewa matsalan ta taimaka wajen haifar da ƙarancin abinci, kasancewar 'yan bindiga suna kore al'umma da dama daga yankunansu. Gwamnatin shugaba Buhari da ta gabata ta kaddamar da wani shirin soji a yankin, sai dai har yanzu matsalan ta ciki ta cinyewa. A cikin wata sanarwa da ta fitar a makon da ya gabata, hedikwatar tsaro ta Najeriya ta ce shirin Operation Hadarin Daji na sojoji masu yaki da ayyukan 'yan fashi da daji ya samu nasarar kashe 'yan bindiga 13 da kama wasu 23 da kuma kwato makamai a tsakanin makon ƙarshe na watan Yuni Zuwa makon farko a watan Agusta. Sai dai duk da wannan nasara da jami'an tsaro ke cewa sun yi akan 'yan fashin daji, al'umman yankin na arewa maso yamma na ci gaba da kokawa kan yadda lamarin ke kara kamari. Dan majalisa Aminu Boza ya ce yanzu haka an kai wani matsayi da mutane halin karɓo 'yan uwansu da aka yi garkuwa da su. Ya ce babu kuɗi da za a karɓo su, duk mutane da aka sace ba su da naira 10,000 a gidansu da za su iya amfani da su. Hakan nan ya bayyana yadda rashin tsaro ke kara ta'azzara matsin tattalin arziki da al'ummar yankin ke ciki. Sun hana mu noma, yanzu Sabon Birni muna da hekta fiye da 20,000 wadda ba a noma. Ministan Ayyukan Najeriya Sanata David Umahi ya ce gwamnatin ƙasar za ta ringa biyan kamfanin Julius Berger naira biliyan 20 duk wata domin kammala aikin sashin kilomita 82 na titin Abuja zuwa Kano na tsawon wata 14 nan gaba. Ministan, wadda ya bayyana haka yayin ganawa da kamfanin domin sake duba dukkanin kwangilolin tituna da kamfanin ke yi, ya nuna damuwarsa kan ƙarancin kuɗi domin kammala ayyuka da gwamnatinsu ta gada. A game da titin na Abuja zuwa Kano, ministan ya buƙaci kamfanin ta saya a kan aiki ɓangare ɗaya na titin, bayan ya kammala sai a koma ɗayan ɓangaren. Ministan ya kuma umarci kamfanin na Vegas da cewa nan da mako 3 ya cika rumukan da ke titi da duwatsu domin magance matsalar rashin kyawun hanya da masu motoci ke fama da ita. Kamfanin ya kasa raguwar aikin gida huɗu kuma ya yi alƙawarin kammala dukkan cikin wata 14. Jaridan Daily Trust ta rawaito cewa a wata sanarwa jami'in yada labarai Orji Uchenna Orji ya fitar, ya ce ayyukan titina sun hada da na Abuja zuwa Kaduna zuwa Zaria zuwa Kano da kashi na biyu titin Lagos zuwa Ibadan da gadar Anacha ta biyu, sai kuma gadoji da ke jihar Lagos, gadar Third Mainland da gadar Ido da kuma gadar Shata. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.